Hamida, lallai ina umartar ki, ki shiga cikin gari, ki siffa irin ta bil'adama.
Ki yi ƙoƙarin gama man da mutanen nan, domin sun taɓo ma kansu ajiyar da muka yi shekara da shekaru. Lallai ki tabbatar da aikin ki ya kammala.
Yazid, ka shiga cikin daji, duk wanda ya zo, ku gama man da shi. Lallai aikinku ya kammala.
An gama, shugaba.
Ka yi girgo mai shayi, ka gama haɗa man?
Amma Nura, eh, shayin nan na kusan haɗa ma, amma bari zan miƙo.
Ka miƙo ma abin da ya samu, ka san ni ban jira sai an gama.
Ma Nura, ga shayi, ga shayi.
Yauwa, dole he da saurin ne. Wai kai, wannan biredin naka ya haka dai?
Ma Nura, to wannan biredi ai lahiya.
Anya, Gidugu?
A'a ma Nura. Wannan biredi normal.
To wani ne mu
In ka ci wannan biredin.
Ka san wani ba na son abu da zafi. Na fi son abu da ɗan sanye-sanye.
Wala Sani, ko an dawo garin kuma baka magana, Wala Sani, me za a haɗu?
Wallahi abubuwa ne dai ga su nan. Kuma ni yau ban ɗan jin daɗin jikin ne yadda ya kamata.
To ba za a zama shayi ba, Malam Sani?
A yau ba ina sha shayi ba, abokina dai.
Ka ba shi biredi irin wanda ka bani. Aka yi girgo mai shayi.
Eh, Malam Nura.
In baccin da Allah ya auna mana arziki, shi ma Sani ai bai sani ba. In baccin da Allah ya auna mana arziki, da biredin nan ma ba zai ci ba a garin nan.
Kamar ya?
Yo ai halittun nan da suka sako, girgo ba shi labari ne.
An sa halittu ne suka shigo nan. Ga wani kwai ne mutanen gari suka je suka tono mai bayan mai girma mai martaba sarki ya ce kada a tona wannan abu, an rufe shi. Amma mutanen gari suka zo suka takulo mu wannan wasu abubuwa masu cinye mutane. Da yanzu baka tadda garin nan, sha nan da baka sha shi ba. Da yanzu ka koma. Da yanzu ka tadda nan sha garin nan kwata-kwata da babu shi.
To ai ni ta zama bata kama ni ba. Tsakani ga Allah zan tattara inawa inawa in bar garin nan saboda wannan annoba gaskiya ba za ta riba da ni ba.
Ma sai tunda Allah subhanahu wataala ya kawo ka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo hadisi mai kwari. Tunda Allah ya kawo masifa a gari, to ma sani, tunda Allah ya kawo ka, kada ka bar garin nan, saboda ita masifa ɗaukar ta ake a kai wani wuri. In Allah ya kaddare masifa kana cikin gari ta zo, to babu inda za ka je sai ka tsaya, sai Allah ya kawo mu da wannan masifa. To idan ka fita, za ka ɗau masifa kai ma wasu. Saboda haka ma sani, ka yi haƙuri, ga ma Nura nan shine abokinka, kuma shi ya san yanda ya fafata da wannan al'amari.
Na gode Girgu, daɗi na da kai bayan iskancin da kai a baya dama ka yi karatu. Ka ga yanzu ka gaya mai hadisi. Ni ba kuma mun tafi zan ƙara gaya mai. Sani, na gani wannan abu ya tada mu hankali.
Gaskiya ba zan Ba zan iya cin abin.
Ka kasa cin biredin nan. Ni ma Girgo mai shayi gashi. In yara sun zo ka ba su.
Ka ba wa almajirai.
Bari mu tafi in samu dai in shawo kan abokin nan na da na ga ya ji hadisi.
Allah dai shi kiyaye.
In muka dawo mun yi magana kai kuma wata magana.
Ba da ma Nura, ba da.
Kaga haka aka yaƙi.
Ran ke da. Allah idan ba za ki damu ba zan yi tambaye ki. Allah a nan garin kike kuwa?
Eh, nan garin nake.
Abokina, gaskiya na zo a sa'a fa garin.
Ka yi babban kamu, sannan ki yan mata. Ya lafiya lau wallahi, ya lamari?
Lafiya lau.
To sannan ki.
Sunana Suhaila.
Suhaila.
Suhaila. Ba zaɓai na kenan, ka ganta zaɓai.
Ka zo da suna irin na Larabawa
Suhaila irin na Larabawa wallahi. Suhaila.
To Suhaila, in ba damuwa kin ga dai kan hanya muke. Ko za ki ba number waya ki mun yi magana?
Ok, to shi kenan.
Yawwa.
Suhaila, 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 Suhaila.
080 59
080 59.
Ya gida, ya kike? Kwana biyu kuna gida abun ku.
Ke dai bari, kun ko shige kun ɓoye kun sojoji ba a ganin ku.
Ke dai bari Ummi, ba a cewa komai, aikin soja sai dai haƙuri, amma dai ba daɗi.
Kike sare min gwiwa mana, ina tunanin in ce ni ma kamar zan ina son fara aikin nan.
A'a, ba zan sare miki gwiwa ba gaskiya, saboda aikin yana da amfani kuma yana da taimakon ƙasa gaskiya.
Kina ganin fa zan iya yadda nake da tsoron nan.
Kai Ummi, to ba zan ce karki ba kuma ba zan ce ki ba. Akwai daɗin shi amma akwai rashin daɗin shi. Daɗin dai kawai dai taimakon ƙasar da zaki. Amma in kika samu zuciyarki zaki, Ummi, ko ni zan iya taimaka maki insha Allah, ai duk taimakon mu ne ko?
Kai, gaskiya ni dai. Kullum ba kwa gari ba kwa ba.
To ya za Ummi? Kin ga dai hutu ne dai an bani shi, ga nan na zo gida, amma yanzu haka zaman da muke da ke ana iya kira na a ce min in taho abu ya taso, kuma wallahi aikin da muke Ummi ba daɗi.
Kika dawo kwana biyu?
To Ummi, ya zaka kuma ga tsoratarwa abun, sai dai kurin dai godiyan Allah.
To Allah shi ya mana gaba.
Amin ya Allah. Lafiya lau. Ina ta tunanin dama in je, ashe sai ga ki yar halak kin zo.
Wallahi dama ina so ki dawo in zo gidan ku in ganki. Sai yanzu kin Zaman manya yanzu ganin ku wahala yake.
Na gode. Kai, ba wani wahala, kawai dai aikin dai ne.
Kaftin Nabila.
Yes, sir.
Hukumar soja na buƙatar ki.
Yes, sir.
Ki katse hutun da kike.
Yes, sir. Okay, sir.
Ki dawo bakin aiki.
Okay. Ummi, kin ga dai maganar da nake gaya miki ya tabbata. To yanzu dai wannan kiran dai gaban ki na ɗaga shi, kuma ya umarci ni duk abin da nake yi bar gida in je wurin aiki. To Ummi, ya na iya? Ya zama da cewa oganmu ne yana da kula da ƙasa sosai, to yana so ya ga muna bauta ma ƙasar mu daidai da gwargwado. Idan ba za ki damu dan Allah gobe ki zo, ina so ki kai ni sai ki dawo da motar, saboda in na tafi da mota na ban san ina zan ajiye shi. Eh to ina around 8 insha Allah na shirya. To amma na gode.
Ki ba mu wayarki.
Zo ka ɗauka.
Ki ba Suhaila bace ce?
Ke, wai abokina zaki haka? To sai na ga bayan ki, sai na ga ƙarshen ki, sai na.
Dakaru, jinjina a gare ku a bisa irin gudunmuwa da kuka ba ƙasarmu Najeriya. Muna alfahari da ku. Aikin da muka yi na baya, yanzu wanda ya taso ya fi na baya. Don haka muna buƙatar jajircewa. Ku san da sani, wanda ya rasa rayuwa a cikin ba ya yi asara ba. Sun ba ƙasarsu sadaukarwa. Allah ya ɗaga ƙasarmu Najeriya.
Haba, wannan wace irin rayuwa ce? Na kwatanta ma abu na to ba zan rabu da ita ba.
Abokina, wannan yarinyar da ido na na ganta, wallahi mai ce, kai aljana ce.
Kai ni ba maiya ba, ko ma mene ne ni ta lashe ni, saboda ni na kamu da soyayya ta ban iya rabuwa da ita. Kuma duk abin da nake so na soyayya na masoya tana man biyayya, tana man duk wasu abubuwa na kyautatawa na soyayya, to kawai sai rabu da ita. Ai ko ma mice ce ka barta ta lashe ni. Kai da nake tunanin zaka kama mu samu a kawo ta.
In kama?
Sai kuma ka koma daga baya kana wasu abubuwa.
Aljanna zan kama a kawo, wallahi kai ma baka iya kamo ta, dai ta kama ka. Wai kaga abin da na gani wai?
Na baka lahiya, na tafi wurin aljana.
Shikenan, Allah ya tsare.
Eh, na tafi wurin.
Allah ya kiyaye. Ba ruwanka masoyi. Na rantse da Allah abokina, in ka zo da gudu ni ma gudu zan sa, saboda wannan na tabbatar ma da cewa aljanna ce, amma tunda baka ji ba, Allah ya kiyaye hanya, ni da gida zan koma. In ka dawo na je da aka ƙari. Ban san mutumin bai jin magana ba sai yanzu.
Nabila, akwai aiki da za a yi. Sunan shi Zat. Yana da mataimaka guda mace da namiji. Suna iya zama kowane irin mutum, har da mu, kuma suna iya zama ƙasa. Suna da haɗari sosai. Wannan aikin ya fi na baya. Halittun nan da ake faɗa da su a baya, su suka kawo su. Don haka mun tanadar miki dakaru wa'inda za a yi wannan aiki. Ban buƙata a yi kuskure a ciki. Za a tafi yanzu. Allah ya ɗaga ƙasa ta Najeriya.
Abin da ya sa ma daman kullum nake son ganin ka. Naga amma kullum kana cikin jama'a, shi yasa bana maka magana. Amma shi yasa yau na ce mu zo bayan gari mu tattauna.
To ai ni kullum dama dole ki ganni a cikin jama'a gaskiya. Ba ran da ba za ki ganni a cikin jama'a ba saboda ni mutumin jama'a ne. Ina jin ki, ya akai?
Kawai ni yarda ta ka amince da ni shine. Ina sauraron ka, ka amince da magana na?
Yes, me zai hana mana? Mace kyakkyawa kamar ki haka, ya za a ki manta yin soyayya in ce ban amince ba? Na amince, ba damuwa. Ah, mu je mana.
Eh, yanzu za mu je kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wala ba ke ce? Da Allah, da Allah ki haƙuri bai Allah. Da Allah, da Allah ki haƙuri bai Allah. In dai bata sani wallahi na fita ba zan ƙara muku ba. Da Allah ki haƙuri. Ki haƙuri da Allah bai Allah. Ki haƙuri. Ki haƙuri da Allah bai Allah. Allah ki haƙuri. Ki haƙuri da Allah bai Allah. Ki haƙuri. Ki haƙuri da Allah bai Allah. Ki haƙuri ki mare. Da Allah, da Allah ki haƙuri bai Allah. Fita ba zan ƙara muku ba. Da Allah ki haƙuri. Ki haƙuri da Allah bai Allah. Ki haƙuri.
Ka ci sa'a masoyina. Da sai na ga bayanka. Amma tun da ka ban haƙuri, ba ku.
Umarni gare ku, lokacin afkawa. Dukkan runduna ta dakaru.
Suhaila manyan gari. Wallahi kina jin daɗin ki. Kai. Ai duk in ban zo gaban ki ba jina nake dai gani nan kamar wani ban da lafiya gani nan dai.
Haka ne.
Saboda ina jin daɗin kalamanki da yanayin in zo in same ki cikin nishaɗi. Sai dai akwai fa wani abu da ke ɗore man kai.
Me kenan?
Jiya na ce ma abokina ya zo ya same ki ya gaya maki ban samun zuwa saboda wasu 'yan abubuwa. Sai yake min wasu 'yan maganganu haka. Wai kina caccanzawa ko waye da sauransu. Yana kama ko ya fara shan wani abu ban sani ba.
Dama yana shaye-shaye ne?
To ni ma dai ba zan iya ganewa ba.
Ina jin kila yana shaye-shaye abokin naka.
Ni ma ina tunanin haka gaskiya. To ani na fi son gama kina canza, kin ganki ga ki kin yi shar abinki yadda kika samu buɗe fure cikin fure.
To ni ya za a yi ma irin kiɗa? Irin kiɗa in zama me?
A to ni dai ga dai ni wannan da kiɗan ma ke ta da kiɗa ma irin wannan da nake gani saboda na samu natsuwa yadda ya kamata. Kai, I love you, ina son ki fa sosai.
Na gode.
Ya kamata ki tashi mu ƙarasa can inda za mu je ko?
Su waye waɗannan?
Mun zo kawo ƙarshen ku ne Lallai ku miƙa wuya.
Lallai kada ki bari mai gida Zat ya san da zuwansu. Ki kashe su su duka.
Me ya kawo ku nan?
Mun zo ne mu kawo ƙarshen ku da ke da masu taimaka miki. Ku shirya faya!
Lallai kun yi kuskure. Dukkan kwanan za ku mutu.
Kada ku yi yunƙurin yin wani abu. Lallai ku miƙa wuya. Farmaki.